Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da dawowa. Yanzu kuma lokaci ne kai tsaye da zamu shiga ɓangaren mu na kanun jaridu, inda mun riga mun tattaro jaridu dama da zamu duba labaran da suka wallafa a wannan safiya. A hannuna akwai jaridar ta Daily Trust da kuma jaridar ta wato Vanguard. Lukoro, kaifa wace jarida?
Yanzu haka a hannuna akwai jaridan Leadership da kuma jaridan Tribune.
To kuma ba ta bata lokaci ba, zan je ga jaridar kai tsaye ta Daily Trust, wanda ta wallafa labarai da dama a wannan safiya. Babban labarin da ya zo na farko a shafin jaridar ta Daily Trust na bayyana cewar wato ƙirƙirar lambar nan ta lambar ɗan ƙasa wadda ake ce ma NIN. A yau ɗin nan gwamnatin Najeriya na shirin rufe layuka guda miliyan 11 da ba a yi wa rijistar ta lambar ɗan ƙasa ba. Haɗa lambar ɗan ƙasa ta NIN da layin kiran waya SIM kenan, gwamnatin tarayyar Najeriya na shirin rufe layukan waya guda miliyan 11 a yau ɗin nan waɗanda ba a yi ma rijista da lambar wato zama ɗan ƙasa ba ta NIN. Sai labarin da ke ƙarin haske game da wannan babban labari ke cewa waɗanda ba su yi wannan lamba ta NIN ba sun buƙaci a ƙara ba su lokaci. Waɗanda ba su mallaki wannan lamba ba ta NIN suka haɗa ta da layukan waya su sun buƙaci a ƙara ba su lokaci don ganin sun aiwatar da wannan shiri. Wani labarin da ke ƙarin haske game da wannan babban labarin na bayyana cewar hukumar sadarwa ta Najeriya wato NCC ta bayyana cewar ba gudu ba ja da baya game da katse waɗannan layukan waya guda miliyan 11 a Najeriya. Hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta bayyana cewar ba gudu ba ja da baya game da katse waɗannan layukan sadarwa a Najeriya guda miliyan 11. Sai labarin da ya bani labarin na cewa zanga-zangar tsadar rayuwa da muka yi, ƙungiyar kwadago ta NLC ta bayyana cewar an yi mata barazana da ko ta ko ta so ta kawo ƙarshen wannan zanga-zanga. Zanga-zangar tsadar rayuwa da ƙungiyoyin kwadago suka yi a Najeriya, ƙungiyar kwadagon ta bayyana cewar an yi mata barazana ta ko ta ko ta so ta kawo ƙarshen wannan zanga-zanga, kamar da ita ƙungiyar kwadago ta NLC ta bayyana. Sai labarin da ya bayan labarin na bayyana cewar wato ficewa da matasan Najeriya ke yi daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe don neman rayuwa mai inganci, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauki wasu ma'aikata likitoci aiki su guda 2,497 da ma sauran wasu ayyuka da dama don ganin ta daƙile wannan ficewa da matasa ke yi. Ficewa da matasa ke daga Najeriya zuwa wasu ƙasashen ƙetare don neman rayuwa mai inganci, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauki ma'aikata 2,497 ayyuka don ganin ta daƙile yadda matasan ke yin fushi suna barin Najeriya saboda kuncin rayuwa da suke fama da shi. Sai labarin da ya zo na ƙarshe a shafin jaridar ta wato Daily Trust na bayyana cewar, wanda kuma aka diba wato jaridar za a samu labarin a shafi na 17, na cewa wasu masu yin garkuwa da mutane guda biyu sun tuba a jihar Taraba kuma suka buƙaci su shiga wato cikin 'yan banga ganin sun tabbatar da tsaro a jihar Taraba. Wasu masu garkuwa da mutane a jihar Taraba sun tuba daga wannan ayyuka na garkuwa da mutane, sannan kuma suka buƙaci gwamnatin jihar Taraba ta ba su dama su shiga cikin 'yan banga na ganin sun tabbatar da tsaro a wannan jiha ta Taraba. Sai manyan hotuna da ke ɗauke a kan shafin jaridar ta Daily Trust. Hoto na farko, wato shugaban kamfanin mai ne na ƙasa NNPC Mele Kyari ke gana da babban sakatare janar na ƙungiyoyin ƙasashe masu arzikin man fetur. Babban hotuna da ke ɗauke a shafin jaridar ta Daily Trust, hoto na farko, shugaban kamfanin mai ne na Najeriya NNPC Mele Kyari yayin da yake ganawa da babban sakatare janar na ƙungiyoyin ƙasashe masu arzikin man fetur wato OPEC kenan. Sai babban hoto na biyu shi kuma da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Daily Trust, hoto na ministan yaɗa labarai yayin da yake ganawa da 'yan jaridu kan manufofin gwamnatin shugaba Tinubu. Hoto na biyu da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Daily Trust, hoto ne na ministan yaɗa labarai Muhammad Idris yayin da yake ganawa da 'yan jaridu yake musu bayani akan abubuwan da suke wato manufofin gwamnatin shugaba Tinubu tare da takwaran shi ministan lafiya Muhammad Ali Pate. Waɗannan su ne baki ɗaya kafatanan abubuwan da suka zo a shafin jaridar ta Daily Trust. Yanzu kuwa Lukoro, ka duba mota da jaridar da ke gabanka.
To iyatawa, yanzu haka dai ina ɗauke da jaridan wato Leadership a hannuna, wanda labari a farkon ita wannan jarida shine ke magana akan cewar mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya kafa hukumar gudanarwa na aikin hajjin bana. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya kafa hukumar gudanarwa na aikin hajjin bana. Sannan labarin da ke kusa da wannan labari a tun jaridar Leadership shine ke cewar shugaban ƙungiyar kwadugo na kasa wato Joe Ajaero ya ce dalilin dakatar da zanga-zanga da ake a faɗin kasa shine cewar domin kauce ma ayyukan 'yan ta'adda. Dalilin da ya sa muka dakatar da zanga-zanga a ƙasa shine domin kauce ma ayyukan 'yan ta'adda a lokacin da ake gudanar da Wato shi da aka gudanar da wannan zanga-zanga a faɗin ƙasa. Sannan kuma babban labari da ke cikin ita wannan jarida ta Leadership ke magana kan cewar gwamnatin tarayya ta ce za ta ɗauki mataki a game da yanayin yadda magunguna suke, wato farashin suke kara hawa a faɗin ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta ce za ta ɗauki mataki akan yadda farashin gwamnati ke ƙara hauhawa a faɗin ƙasar nan. Sannan labarin da ke kusa da ita wannan labarin da ke kusa da wannan babban labari shine ke cewa shine kakakin majalisar dokoki, kakakin majalisar wakilai na ƙasa yayi magana akan wato kirkiran 'yan sandan jihohi. Kakakin majalisar wakilai na ƙasa wato ya yi magana a kan kirkiran 'yan sandan wato jihohi kenan, wanda wannan labari yana nan a shafi na 4 a ita wannan jarida. Sannan kuma sai wani labari da ke magana a kan cewar 'yan bindiga sun kashe mutum shida a jihar Benue. 'Yan bindiga sun kashe mutum shida a jihar Benue, wanda wannan labari yana nan a shafi na 29 a cikin wannan jarida ta Leadership. Sannan kuma sai labari da ke magana kan cewar shugaban kasa Bola Tinubu ya ziyarci iyalan tsohon gwamnan jihar a wato Ondo Akeredolu domin yin ta'aziyya. Shugaban kasa Asiwaju Bola Tinubu ya ziyarci iyalan tsohon gwamnan jihar Ondo, wanda wato ya rasu kenan, domin yi musu ta'aziyya. Sannan kuma labari na ƙarshe a ita wannan jarida yake magana a kan cewar mutane da yawa sun mutu a wani hari da aka kai ma jami'an tsaro a ƙasar Chadi. Wato mutane da yawa sun mutu a wani hari da 'yan ta'adda suka kai wato a ƙasar Chadi. Sannan kuma ga wani babban hoto a ita wannan jarida daga ƙasa, wato shugaban wato hukumar NNPC na ƙasa kenan, wato Mele Kyari, da ya amshi bakuncin memba a hukumar gudanar da cinikayya na harkar mai wato da ke duniya kenan, wanda ya kawo mai ziyara ofishinsa da ke nan babban tarayya a jiya kenan. Ya tawa gare ka.
To madalla, an gaida Lukura da waɗannan manyan labarai a shafin wannan jarida. Yanzu kuwa kai tsaye zan je ga jaridar ta Vanguard, wanda ta yi labarai daban-daban masu ɗaukar hankali kuma a wannan safiya. Babban labarin da ya zo na farko a shafin jaridar ta Vanguard na bayyana cewar masu zuba hannun jari sun yi asarar naira tiriliyan 1.5 a bayan da gwamnatin Najeriya ta kaddamar da sabon tsarin hada-hadar kuɗi a Najeriya. Masu zuba hannun jari daga ƙasashen ƙetare da ma nan gida Najeriya sun yi asarar zunzurutun kuɗi naira tiriliyan 1.5 a sabon tsarin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta hito da shi na harkokin kuɗaɗe a kasuwar kuɗaɗe ta Najeriya. Sai labarin da yiwuwar labarin na bayyana cewar mun dakatar da zanga-zangar da muke ne da tsadar rayuwa saboda barazana da ake yi mu, in ji shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa Joe Ajaero. Mun dakatar da zanga-zangar tsadar rayuwa da muke yi a Najeriya saboda barazana da ake yi mu da rayuwa, kamar yadda shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa Joe Ajaero ya bayyana. Sai labarin da yiwuwar labarin na bayyana cewar zaɓen fitar da gwani a takarar gwamna na jihar Edo, sabon rikici ya barke a jam'iyyar PDP. Zaben fitar da gwani na takarar gwamna a jihar Edo, sabon rikici ya barke a cikin jam'iyyar PDP. Sai labarin da wani labari kuma na ƙarshe a layin farko na shafin jaridar ta Vanguard na bayyana cewar iyalan wato attajirin nan Wike, wanda ya mallaki bankunan Access Bank, sun fitar da ranar da za su yi mashi jana'iza. Iyalan wato attajirin nan Wike, wanda ya rasu a hatsarin jirgi a can ƙasar Amurka, sun fitar da ranar da za su yi jana'izar shi a sashi cikin kabari. Sai labarin da yi wani labarin na cewa gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya shiga cikin zanga-zanga inda ya nuna adawa da tsadar farashin kayayyaki a jihar ta Oyo. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya shiga cikin zanga-zanga kuma ya bayyana kin amincewar shi da tsadar farashin kayayyaki da yanzu haka ke faruwa a jihar ta Oyo. Sai babban labarin da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Vanguard na bayyana cewar rahoton nan na Oronsaye mai manufar a haɗe ma'aikatan gwamnati wuri guda, wasu kuma a soke su. Gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙungiyar kwadago suna sato kasa katsi dangane da zargin ko fargabar wasu za su iya rasa ayyukansu. Rahoton na Oronsaye mai manufar a haɗe ma'aikatan gwamnati wuri guda, wasu kuma da ba su da amfani a soke su. Gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙungiyar kwadago sun sa kafar wando ɗaya dangane da fargabar cewa wasu za su iya rasa ayyukansu idan aka tabbatar da wannan rahoto. Sai labarin da ya yi wani labari a shafin jaridar ta wato Vanguard na bayyana cewar shugaba Tinubu ya bayyana cewar ba zai yi gaggawa ba wajen kaddamar da wato wajen kaddamar da ko kuma in ce sake fasalin Najeriya. Shugaba Tinubu ya bayyana cewar ba zai yi gaggawa ba wajen sauya fasalin Najeriya, kamar yadda ya bayyana wa 'yan Najeriya abin da da Turanci ake kira wato restructure. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa ba zai yi gaggawa ba wajen wato kaddamar da kiraye-kiraye nan da jama'a ke yi Na sauya fasalin Najeriya kamar yadda ya bayyana wa 'yan Najeriya. Sai labarin da ya zo na ƙarshe a shafin jaridar ta Vanguard, wanda idan aka duba a feji na 13 za a ga labarin na bayyana cewar shugaba Tinubu ya ciwo bashin dala biliyan 1 daga bankin na raya ƙasashen Afirka. Shugaba Tinubu ya ciwo bashin dala biliyan 1 daga bankin na raya tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka wanda ake cin Afrexim Bank don bunƙasa harkokin kiwon lafiya a Najeriya. Shugaba Tinubu ya ciwo bashin dala biliyan 1 daga bankin na raya ƙasashen Afirka don bunƙasa harkokin kiwon lafiya a Najeriya. Sai manyan hotuna guda biyu da ke ɗauke akan shafin jaridar ta Vanguard na bayyana cewar shugaba Tinubu ya ziyarci iyalan wato tsohon gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu da ya riga mu gidan gaskiya. Shugaba Tinubu ya ziyarci wato iyalan tsohon gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu da ya riga mu gidan gaskiya, inda ya gana da wasu daga cikin 'ya'yan shi da kuma mai ɗakin shi marigayin. Sai hoto na biyu kuma shugaba Tinubu ne da shi mukaddashin gwamna ko kuma gwamnan da aka rantsar na wucin gadi a jihar ta Ondo, wato Aiyedatiwa. Shugaba Tinubu ya gana da gwamnan jihar ta Ondo yanzu haka wanda aka rantsar don ci gaba da jagorantar jihar kayan a yi babban zaɓe baki ɗaya na gwamnan jihar, wato Lucky Aiyedatiwa, da kuma shi shugaba Tinubu. Da waɗannan su ne manyan hotunan baki ɗaya da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Vanguard. Yanzu ko Lukoro, ka duba wa wata jarida da ke hannu.
To ya ta yanzu haka na ɗauke da jaridan wato Tribune, wanda labari na farko a ita wannan jarida ke magana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce zai kirkiri wata doka ta kai tsaye domin ganin ya rage hauhawan farashin wato magunguna da suke hauhawa a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kirkiri wata doka ta kai tsaye domin ganin ya rage farashin wato magunguna da suke hauhawa a faɗin ƙasar nan. Sannan kuma labari na biyu ita wannan jarida ke magana kan cewar wato gwamnan jihar Oyo, wato Seyi Makinde, ya ce zai kirkiro wata hanya domin ganin an sami sauƙin hauhawan farashi wato a jiharsa. Gwamnan jihar wato Oyo Seyi Makinde ya ce zai kirkiro wata hanya domin ganin cewar wato an sami sauƙin hauhawan farashi na kayan masarufi da ke faruwa wato a jihansa. Sannan kuma wani labari na gaba da ke magana akan cewar hukumar NCC ta sanar da al'umman ƙasa waɗanda suke amfani da gargaɗiyan ƙasa wanda suke amfani da layi ba tare da haɗa wato lambobin nan na NIN ba. Hukumar NCC ta gargaɗi masu amfani da layukan waya a faɗin ƙasar nan cewar wanda ta gargaɗi masu amfani da layukan waya waɗanda suke amfani da layin waya ba tare da haɗa waɗannan lambobi na INN ba, wanda wannan labari wato yana nan a shafi na 7 a ita wato wannan jarida. Babban labari ita wannan jarida ta Tribune shine yake magana kan cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi magana akan cewar 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu, suna nan suna bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun farfado da tattalin arzikin ƙasa. 'Yan Najeriya su ƙara haƙuri kuma su gaba da addu'a, suna nan suna bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun farfado da tattalin arzikin ƙasa wanda yake a daidai wannan lokaci ya shiga wani hali wato na tangal-tangal. Sannan kuma ga wani babban hoto a ita wannan jarida wato ta Tribune, wanda a lokacin da shi Tinubu ya ziyarci iyalan tsohon gwamnan jihar Ondo kenan, wato Akeredolu, wanda ya rasu, wanda a wannan hoto ga yanan Tinubu ne da mai ɗakin ita wato tsohuwar gwamna kenan a lokacin da ya je yake musu ta'aziyya. To iya ta na ganin kaɗan daga cikin labaran da na tsakuro kenan ita wannan jarida ta Tribune a wannan rana.
To kuma muna ganin da wannan jarida ce wadda shi wato Yusuf Shehu Lukoro ya karanto, za mu je hutu na takaitaccen lokaci ko mu dawo da bakonmu domin ci gaba da tattaunawa a kan yanayin mulkin Abba Kabir Yusuf na jihar Kano da ma ita jam'iyyar NNPP baki ɗaya, tare da shi shugaban matasa na jam'iyyar NNPP na birnin Abuja baki ɗaya, Comrade Ibrahim Ado Kutama. Yanzu ko masu kallon mu da ma bibiyan mu a kowane fanni a kowace kafa ta yanar gizo, ku dakace mu kafin mu dawo mu ci gaba da wannan tattaunawa.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar
Ta yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Kun ga yadda shirin namu ya fara, wanda kuma mun tattauna da bakonmu a zango na farko, wanda kuma bayan sharhin jaridu yanzu mun dawo da shi a zagaye na biyu domin mu tattauna al'amuran da suka shafi yau da kullum. Ya ta barkanmu da dawowa.
To ma da lallakuwar, barkamu da dawowa.
Sannan mu ne.
Ina ganin yanzu kuma kai tsaye za mu je wato ga abin da ya shafi wato shugabancin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, da irin aikace-aikacen da ake da ma abubuwan da ke faruwa a gwamnatin ta jihar Kano, da kuma abin da ya shafi ita jam'iyyar ta NNPP a ƙasa baki ɗaya, tare da shugaban matasa na jam'iyyar NNPP na birnin Abuja baki ɗaya, Comrade Ibrahim Ado Kutama. Comrade, muna maka barka da dawowa.
To kuma barkanmu da dawowa a karo na biyu.
Tumar lakumar, da farko za mu fara da yadda muka samu rahoton cewa akwai wato lata ta musamman, wato wasiƙa da yanzu haka an ce an aike ta zauren majalisar dokoki na jihar ta Kano don ganin cewa masarautun jihar Kano an tabbatar da cewa ta dawo guda ɗaya kamar yadda take a baya. Wasu ma suna ganin cewa akwai ma shirye-shirye da kuma dawowa da shi wato sarki na 14 Muhammadu Sanusi na biyu a wannan jiha ta Kano. Amma dai labarin har yanzu za mu ce an da cewa yana can, yana can, yana can. Ba mu san ku koya labarin yake gare ku ba.
Eh, gaskiya ne, tabbas akwai wata ƙungiya da ake cewa ƙungiya, wato kamar ƙungiyar 'yan dangwale, sunan wata ƙungiya ce a jihar Kano, 'yan dangwalen jihar Kano. Su ne suka yi kira, suka aika wa majalisa takarda.
Kuma ƙungiya ce sananniya?
Kungiya ce sananniya a jihar Kano. A to kai malam, ƙungiyar 'yan dangwale ba zai wasa da ita? Su duk wani mai dangwala ƙuri'a a jihar Kano su ne shugaban shi, kamar shi ne shugaban su.
Su ne shugabannin
Su ne shugabannin ƙungiyar. Duk wani mai dangwala ƙuri'a.
Kuma ƙananan hukumomi dai suna da
Dangwala ƙuri'a na wata jam'iyya ne daban koko na
Ko gaba ɗaya?
Musamman dai na jam'iyyar mu ta NNPP. Su ne shugabannin ƙungiyar 'yan dangwale, su ne suka aika da takarda a rubuce ga majalisar jihar Kano akan cewa suna kira da a gaggawa kamar rushe masarautun Kano a mai da ita guda ɗaya. Su a nasu tunanin kenan. To sun aika, majalisar ma ta zauna a kai, tun da aka yi zama ɗaya dai ba a yi na biyu ba, ba a yi na uku ba. Amma dai su suna kira da a zauna a dawo da kamar Sunusi ya dawo masarauta, a haɗe ta koma guda ɗaya. To abu ne wanda ya yanzu dai a gwamnatance gwamna bai yi magana akan abu ba, amma ba na manta lokacin da bayan an gama shari'ar nan da aka yi ta wannan da aka yi ta High Court, bayan mun tafi daga nan Abuja muka bi da gwamna zuwa Kano Ta kotun koli da aka yi, mutane da al'umma da masoya Babu abin da suke cewa illa a sauke masarautu, a dawo da Sunusi, a dawo da Sunusi.
Ta kotun koli.
Amma dai shi har yanzu gwamna bai magana akan wannan abu ba.
Wasu na ganin shi mai martaba Sunusi kamar yana cewa ya rungumi kaddara.
Yawwa, a'a, ba wai ai abu ne wanda yake kama za a tsaya a duba. Su ma da suka aika takardar na ai cewa suka yi a duba, idan an ga dawo da shi ya fi alkhairi a dawo da shi. Shine kawai. Kuma abun nan duka da dan al'umma ake yi. Har yanzu shi dai gwamna bai yi wani magana akan masarautun jihar Kano ba, amma su wannan ƙungiya suna kira da a dawo da Sunusi jihar Kano, domin su a ganin su Sunusi raba masarautun jihar Kano da aka yi kamar an wulaƙanta masarautun jihar Kano.
Amma baka ganin
A dawo da guda ɗaya ya fi alheri.
Amma baka ganin cewar kaman za a dawo da hannun agogo baya ne, duba da ganin cewar shi an nuna lokacin da ya ci yaron gumi kaddara, ana ganin kamar shi masani ɓangaren addini, ya san ko me kaddara, kuma sannan waɗannan masarautu ana ganin ko da Ganduje kirkiro su sun riga sun komai ya zamanto yana tafiya daidai?
To ai kaga shi Sunusi ba shine ya ce a dawo da shi jihar Kano ba. A masoya magoya baya su ne suke kira da a dawo da Sunusi. Ai Sunusi ba shine ya fito ya ce ai akwai abin da za ka ga ko da kai baka so, amma masoya da al'umma in suna ganin alheri ne wannan abun, dawo da kai zai fi alheri.
Amma shi ma sarkin Kano ne yanzu ba a jin wani korafi daga wajen al'umma, suna ganin kana kamar shi ma ana
Kafin mu je wannan, tun da kai tsaye muna tattauna kan abin da ya shafi ita jam'iyyar ta NNPP. Me yasa kake ganin bayan kotun koli ta an yi nasara a kotun koli da aka tabbatar da shi gwamna Abba Kabiru Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano, su magoya bayan wannan jam'iyya sai ta shewa da busa da cewa ai sabon sarki, sabon gwamna da irin waɗannan? Me yasa ku 'yan jam'iyyar ku suke da irin wannan ra'ayin ne?
To ka san siyasa ake yi, siyasa ake yi, kuma mafi yawanci yanzu masarautar nan su ma sun koma kamar siyasa. Ko da ba su koma siyasa ba, sun koma su ma magoya bayan siyasa.
Siyasa ta shiga cikin
Siyasa ta shiga cikin masarautu. Saboda haka duk abin da siyasa ta yi wa sarakuna ba laifi ba ne, domin su sun sa kansu a siyasa. Saboda haka don masoya 'yan siyasa sun ce a dawo da sarki ba laifi ba ne, suna dama. Kuma kai matsayin na gwamna ba za ka hana masoya su yi kira. Shi kuma kira in an yi shi ana nuna su faɗa ra'ayinsu ba, domin shi masoyi ra'ayinsa daban, shi ma gwamna ra'ayinsa daban. Amma abin da masoyi ke buƙata, gwamna zai iya tsawa ya duba, ya kafa kwamiti mai ƙarfi, domin gashi yanzu wannan ƙungiyar ta kira, ai gwamna bai ce komai ba, amma ya miƙa majalisa. Su majalisa za su zauna su tsaya su duba su ga abin da ya fi dacewa, tunda majalisa ba mutum ɗaya ba ce.
To na daga cikin wakilan da wato dalilai, daga cikin dalilan da ita wannan ƙungiya ta 'yan dangwalen Kano suka rubuta a cikin wannan wasiƙa, sun bayyana cewa har da wai ci gaban jihar Kano da tattalin arzikinta baki ɗaya, in aka dawo da sarkin Sanusi zai iya zai bunƙasa, zai wani ne.
Majalisa wakilai ne na al'umma.
Kai kana da irin wannan
Gaskiya ni kaina a nawa fahimtar ina ganin haɗa sarakunan, haɗa masarautun nan guri ɗaya, ni kaina a nawa fahimtar sai ya fi kawo Kano ci gaba da bunƙasa tattalin arziki, domin wa'annan raba sarakunan da aka yi, ni gaskiya ban ga wani ban ga wani amfanin su ba.
da bunƙasa To ba ganin Daga cikin dalilin da yasa lokacin da aka raba an bayyana cewa jihar Kano girman ta ya kai da a ce tana da sarakuna na yanka manya-manya fiye da guda ɗaya, kamar yadda wasu jihohin da ba su kai ta ba ma suke da irin wa'annan masarautu. Hakan aka bi zai ƙara bunƙasa, a samu yalwata arziki da bunƙasa tattalin arziki ma idan aka ce an ƙara samun wasu sarakuna.
To ai
Amma kuma su sai ra'ayin na 'yan dangwalen Kano sai kamar ya hannun riga da irin abin da dalilin da aka kawo na wancan.
Gaskiya ni kaina na fi ganin ra'ayin 'yan dangwalen nan ya fi, domin ba za yi ka ɗauko sarkin Bichi ka ce shi ya zama sarki ba, sarkin Gwarzo ko sarkin Rimin Gado ko sarkin Tofa ka ce shi hakimi ne, wanda duka hakimai ne. Masarauta guda ɗaya ce a jihar Kano. Kuma a lokacin da masarautar nan take guda ɗaya a jihar Kano, kai kanka iya tawo ka san cewa masarautar jihar Kano ta fi daraja a duniya ma a Najeriya ba. Amma tun da aka yi an fi kallon kimanta da darajar ta Afirka, ta zama abin kallo, ta zama abin kwatance ne.
Kallon kimanta da darajar
Lokacin Magani Ado Bayero, za ga duk duniya ana alfahari da masarautar jihar Kano. Haka in lokacin hawa ya zo ko wata abu ya taso, za ga duk hakiman jihar Kano gaba ɗaya sun to cikin garin birni, abu ya yi kyau. Amma yanzu an raba, can Bichi mutum kaza, can Gaya mutum kaza, can Karaye mutum kaza. Haba, amma in za a yi wani taro ko bikin sallah, tun da dama abu ne ake dan al'umma su gani, sai ga abin ya zo ya ba da ma'ana, an yi sa tsari, kowane hakimi na ƙoƙarin ya burge al'ummarsa. Amma yanzu abu an rarraba shi abu. Malam, ni gaskiya ni ma ina goyon bayan yan dangwalan nan. Ya kamata a zo a dawo da Sunusi, ko dai ba Sunusi ba, a dai haɗa dai masarautar kawai ta koma guda ɗaya.
Ta fara zama guda ɗaya.
Ta koma guda ɗaya.
Sannan a zo da batun
sannan a zo batun ba ma in shi Sunusi za a dawo da shi, in ma wani za a kawo wanda ya fi dacewa a kawo. Amma dai a tsaya a duba, a samu masana su ba da shawarin da ya fi dacewa akan wannan abu, domin dan al'umma ake yi.
To yanzu mene ne fatan ka kuma mene ne ra'ayinka idan su 'yan majalisun dokoki na jihar Kano sun zanna yadda za su rungumi ita wannan takarda, su tsefe ta, su duba ta, Su yi aiki da ita.
To ai su majalisa wakilan al'umma ne, kuma al'umma suke wa aiki. Saboda haka majalisa, ku tsaya ku duba ga abin da ya fi zama alheri ga mutanen jihar Kano. In har rushe masarautun jihar Kano ya fi zama alheri, ku rushe su ku dawo da Sunusi. Ko dai ba Sunusi ba dai, a dai mai da ita dai ta kuma guda ɗaya.
Shine ra'ayinka?
Shine ra'ayina.
Mu je ga batu na biyu. Mun ga a kwanakin baya da jihar Kano ta ɗauki ƙura bayan da aka damƙe wata wato shahararriyar shirya wasannin barkwanci a shafukan TikTok, ta kuma fice daga gidan wato gyara hali da aka ce an tsare ta a daidai lokacin da ake shirye-shiryen azanna a yanke mata hukunci. Mun ga shi kwamishinan wato yaɗa labarai na jihar Kano, Halilu Ibrahim Danti, an yi zargin da ai kamar ana ganin ita wannan yarinya Murja Kunya 'yar jam'iyya ce ta NNPP, kuma an santa ma har da yi mashi Abba Kabir Yusuf kamfe. Sai mutane suka zargi gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shi Abba Kabir Yusuf da cewa suna da gwamnatin jihar Kano na da hannu wajen yin batan dabo da ita Murja Kunya ta yi daga gidan kaso, a rasa inda take. Amma ya ce babu hannunta. Ya abin ya zo muku da lokacin da aka zargi gwamnatin jihar Kano da cewa ita ke da hannu wajen ƙetarewa Murja, aka buɗe ƙofa Murja Kunya ta yi batan dabo daga gidan kaso da ake tsare da ita?
Wato abin da ya faru akan ita wannan shahararriyar TikTok, wato Murja Ibrahim Kunya, an kama ta, hukumar Hisba sun kama ta. Sai aka wayi gari irin kwanakin da aka ɗaya mata za ta yi, sai aka ga bata kai ba, ta fita. Mutane suka ta zargin cewa saboda ita 'yar jam'iyyar NNPP ce aka fitar da ita. Wannan batu kuma ba haka bane. Shi Injiniya Abubakar Yusuf ma yana umara wannan abu ya faru. Sannan kuma gwamnati ma ba ta da masaniya akan cewa Murja Kunya ta fita ko bata fita ba. Hukumar Hisba ta kama ta danka wa kotu. Kaga abu ya bar hukumar Hisba kenan, ya koma hannun kotu. Su kuma kotu sun kawo cewa constitution ne ya ba damar a yi belin mutum. Aka zo aka yi belin ta, kuma ba wai an fitar da ita bane, an sa rana an fitar da ita beli, bayan kwana 2 a dawo da ita a ci gaba zaman da ake da ita. Shine abin da aka yi. Amma yan adawa suka yi ta surutun cewa gwamnatin jihar Kano ta fitar da Murja Kunya saboda ita NNPP ce ko ita 'yar Kwankwasiya ce.
Bayan Abba Kabir Yusuf.
A tsarin mu na Kwankwasiya ba mu da, ba za mu yadda wani ya zo ya rinka shiga ya rinka cin mutuncin mutane ko ya rinka shiga hurumin addini kuma mu kare shi ba a matsayin ba zai ya fi ƙarfin doka. A jam'iyyar babu wannan abu.
Dan yana dan
Dan yana dan jam'iyya, in ya laifi, Murja Kunya 'yar Kwankwasiya ce, 'yar NNPP ce, amma in dai ta zo da wani tsari wanda ya saba doka, mu da kanmu za mu kama ta mu mika ta ga hukuma a hukunta ta. Shine gaskiyar magana. Ba ma goyon bayan wani dan jam'iyyar mu ya ci mutuncin wani ya tunanin yana da gwamnati. Ba wannan layin, musamman a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kowa ya sani Abba ya ce zai yi yaƙi da duk wani wanda zai kawo baɗala a jihar Kano, kowaye shi, ko ɗan jam'iyyar NPP ne, kowaye. Tunda har Abba zai iya ba damar cewa kwamishinonin jihar Kano su kawo, ya ba su kwana 10 kowanne ya kawo report ɗin da ya yi, abin da ya a ma'aikatarsa, aikace aikacen da ya a ma'aikatarsa, in babu za a canza da wanda ya fi.
aikace aikace
Ai ko ka san cewa ko an zo aiki ne ba sani ba sabo.
Amma me yasa ka zargi cewa yan adawa su suka yada wannan labarin na cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf ce ta ruwa ta tsaki wajen ficewar Murja Kunya daga gidan? Wanne dalili gare ka na zargin yan adawa da hannu wajen rubuta wannan labarin?
Babban dalili kuwa, sun rasa ta ina za su soki gwamnatin jihar Kano, sai suka kawo maganar Murja Kunya kan cewa ta yi abubuwan da ba su dace ba, an kai ta saboda tana da gata an fitar da ita, bayan ga wasu nan a daure. Duk wanda aka kama, hukumar Hisba in ta kama, aikin hukumar Hisba fa ta kama, ita kuma ta miƙa wa kotu. Ita kuma kotu ita take da hurumin da za ta saki mutum ko ta hukunta shi ko ta bada belin shi, amma ba wai hukumar Hisba ko gwamnati ba.
Amma
ɓangaren gwamnati daban, ɓangaren hukumar Hisba daban.
Baka ganin cewar kamar an taka doka, ganin cewar ita hukumar Hisba ta kama ta, ta kai ma kotu, ita kuma kotu ta ɗauke ta ta kai ta gidan yari domin a ɗan sakaya ta, amma kuma a ɗaya daga cikin jami'an gidan gyaran hali ko kuma mai magana da jami'an tsaron da ke gidan gyaran hali sun fito sun ce sa hannu ya kawo ta, sannan kuma sa hannu ya fitar da ita? Ba ganin zargin din ada suke kamar kun yi amfani da ƙarfin gwamnati ne, an bi ta wata hanya kawai ta salali?
Ina mai tabbatar maka cewa gwamnatin jihar Kano ba ta da hannu, ba ta da hurumi akan fito da aka yi da Murja Kunya daga gidan yari. Sun kawo sun ce doka ce ta ba dama kotu a ba da belinta, kuma bayan kwana 2 za a zo a ci gaba da kararta. Kuma bayan kwana 2n da aka yi, da Allah ya sa da aka ce kwana 2n nan, da kwana 2n nan ta yi ba a dawo da Murja Kunya ba, da sai su fara zagin gwamnati cewa gwamnati na da hannu a ciki. Amma inda kotu ce bayan kwana 2 a dawo da ita, bayan kwana 2n da ta kuma an dawo da ita an ci gaba da shari'ar, Murja Kunya. Yanzu haka ma Murja Kunya ma kotu ta ba dama ma a kai ta asibiti ma a duba lafiyanta. Yanzu haka in nan Murja Ibrahim Kunya tana asibitin da wani ana tana ɗaukar magunguna. Yanzu haka tana asibitin da wani ana duba kwalwarta, ana ba ta magunguna, ana mata allurai. Saboda haka da a ce bayan kwana 2 nan an ga Murja Kunya ta ɓata bai dawo ba, sai a fara zagin gwamnati cewa ai gwamnati ta kasa ko kaza. Amma yadda suka ce bayan kwana 2 a dawo da ita a ci gaba da shari'a, bayan kwana 2 tana yi aka dawo da
Kasancewar ta Kwankwasiya, kuna goyon bayan abin da take a kafafen TikTok?
Ai ba wai Murja Ibrahim Kunya ba, kowaye a Kwankwasiya ko kwamishina ne, kowaye kai, ban goyi bayan ka ci mutuncin doka ba ko kan yin abubuwan da ba su dace ba. Ba wai ita Murja Ibrahim Kunya ba, ai Kwankwasiya ce, muna son ta a jam'iyyance, amma tsarin da ta biyo da shi ba ma tare da ita, shine gaskiyar magana.
To kamar kana ana magana duka jam'iyya, mun san hukumar Hizba tana ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, sannan kuma shi ga babban kwamanda Hizba Sheikh Malam Ibrahim Daura, shi ma duka ana ganin kamar dina tare da tsarin shugabanci na ita wannan Kwankwasiya din. To amma kuma ita Murja Kunya ta hito ta zargi yan wato dakaru na wannan hukuma da cewa su kansu in ma sun je sun kai samame sun kama 'yan mata da yaran da ake ganin suna baɗala da abubuwan da ba su dace ba, su ma daga ƙarshe ana samun su da hannu na aikata ba daidai ba. Ya ka ji da game da wannan zargi da tema shi shugaban kwamandan Hizba din da ma sauran dakaru na aiki na wannan ita hukuma ta Hizba?
Wato ko jiya na saurari firan da shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya akan cewa wallahi da suna haskawa mutane, suna nuna wa duniya irin abubuwan da suke gani in sun je kama wa'innan yaran, wallahi mutane da sun sha mamaki yadda ake da su wajen kama su din. Ƙananan yara 'yan shekara 16, 17 a jihar Kano suna nan an ajiye su a hotel. Za ka samu yara ƙanana da ciki, kuma mafi yawanci 'yan talakawa. Za ka samu masu hali suna ɗaukar yaran talakawa suna kai su hotel suna amfani da su. Ƙananan yara za ka samu a jihar Kano suna an maza ana irin luwaɗi, 'yan daudu da sauransu da shaye-shaye. Saboda haka hukumar Hizba ta zo da gyara a jihar Kano. Me ya kawo wannan? Ba wani abu wanda ya kawo wannan illa rashin kulawa. Gwamnatin baya ta bar al'umma.
Hukumar Hizba ke
Shine kuma nan daura wannan
Iyaye ne ba kawai gwamnati ba.
To akwai iyaye, sannan kuma ita gwamnati tana da rawar da taka. Saboda yanzu ka turo yarka makaranta, kai a tunaninka ka tura ta makaranta, ta ɗige a hotel. A matsayin ka uba ba za ka taɓa gane cewa hakan ba, amma idan akwai hukumar da ke kula a ta hotel, ya kamata a ce a rinka sa doka. Bai kamata a ce hotel yara under 16, under 18 sun a ɗau mace a shekara 16, 17 a shigar ita hotel, saboda shi hotel ɗin nan za a ce wani babba ne ko na wani isasshe ne ko na wani ne dai haka. Bai kamata ba. Ya kamata gaskiya hukuma, ina goyon bayan hukumar Hisba sosai akan wannan aiki take a jihar Kano. Duk wani wanda yake wanda zai kawo motion akan cewa suna abin da bai dace ba, to duk wani wanda aka ji cewa Hisba suna abin da bai dace ba, to sai ka duba abin da bai dace da suke yi ba da wanda ya dace, wanne ne fi yawa? Na tabbata irin abubuwan alkhairin da hukumar Hisba.
Babu kamshin gaskiya a zargin da ita Murja Kunya ta yi ma 'yan ma'aikata.
Gaskiya babu.
Da cewa su ma idan sun kama su suna masa abubuwan da ba su dace ba da sauran.
Suna cewa wai ana kama su, ana sa su a mota, ana haɗa su maza da mata, wanda hukumar Hisban nan fa akwai mata a ciki. In an zo ɓangaren da aka kama mata, mata ne su kama su sa su a mota. In an zo ɓangaren maza 'yan daudu waye, akwai maza 'yan Hisba wanda suke kama suna saka su a cikin mota. Kaga yadda ake su kuwa, inda wani bidiyon yadda ake kama su ake dragging da su, zaka sha mamaki ai. Kuma na ji daɗi hukumar Hisba ma ta haɗa gwiwa da kamfanin TikTok akan cewa duk wani wanda yake maɗala a TikTok za a rinka kawai za a rufe account ɗinsa. Wannan abu ne mai kyau. Dama ya kamata a ce su hukumar Hisba ɗin ta jihar Kano su rinka yin abu a yadda ya kamata. Duk wani mataki ya ɗauka aka ƙulla alaƙa da wasu masu alaƙa da kamfanin da su, Shikenan sai su rinka bashi rahoton abin da suka yi ba daidai ba, su kuma kamfanin sai ya ɗau mataki akai.
Mai rahoto.
Tunda ai kowane ɗan TikTok ko ɗan WhatsApp ko waye, duk abin da kake kamfanin ya san abin da kake. To kaga yanzu sun fara da magana
ke kula da asusun ka da bayananka.
Yanzu kaga sun fara da kamfanin TikTok. Kamfanin TikTok sun zauna da hukumar Hisba jihar Kano kan cewa za su yi aiki tare. Duk wani wanda yake aikata wani abin da bai dace ba, za a yi blocking din account ɗinsa, shikenan kawai.
An rufe kenan.
Amma mu ba ma goyon bayan wani ɗan Kwankwasiya ko wani ɗan NPP ya shiga gidan TikTok yana abubuwan da ba su dace ba, ya riƙa tunanin wai gwamnati wai sunan ɗan jam'iyya ne shi. Ba za mu goyi bayan wannan abu ba.
To kamar ita Murja, mun ga yadda aka ta fito da hotunan ta da shi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, da irin hamma da wani wuri da ya bata lambar yabo da sauransu.
Mai gwamna ya ce ko kuma mai jam'iyya ta ce game da yadda aka yi
Kamar a yadda na gaya ma, dan ka ba da gudunmuwa a jam'iyyance ko kai dan jam'iyya ne, ba za mu lamunci kuma ka rinka cin mutuncin al'umma ko ka rinka yin abubuwan da ba su dace ba, ka rinka tunanin cewa wai ita gwamnati za ta ba kariya.
'yan adawa
Gwamnati al'umma ce. Saboda kada kai tunanin wai dan kana jam'iyyar NPP ka zo kai abin da bai dace ba za mu goya baya. Gaskiya ba ma tare da duk wani wanda zai yi abin da bai dace ba. Shine gaskiyar magana.
Mu shiga batun kaddamar da kantomomi a jihar ta Kano. Mun yi cewa kamar shirye-shirye sun riga sun yi nisa ta yadda za a zo a sanya kantomomi a ba su roko na wucin gadi kafin a gudanar da babban zaɓe na ƙananan hukumomi a jihar ta Kano. Ya shirye-shirye yanzu haka ke tafiya?
Eh, gaskiya ne. Wa'adi na ciyamomin da suka wuce na baya ya ƙare, wa'adin su ya ƙare. Abba bai rage musu ko kwana ɗaya ba. Su kansu ma sun yaba wa gwamnatin jihar Kano akan barin su da yayi suka gama wa'adin su complete, sun sauka. Yanzu a ka'ida dama in ciyamomi suka gama, kamun a yi zaɓe akan naɗa kantomomi. Yanzu haka kowace local government ta jihar Kano, 44 local government, an sa kantoma, wato kantoma wannan local government din sunansa ya fita, sakatare da vice kowace local government. Sai kuma kamsiloli duka guda samtin, kowace local government akwai kamsiloli kusan guda 10 ko 12. Akwai kamsiloli, akwai supervising councilor. Kowace mazaɓa an fitar da kamsilanta amma na riƙo, kamun nan da 'yan watanni 8 da zai zo sai a gudanar zaɓe.
To kamar ya kake ganin wani matakai aka bi wajen tsinto sunayensu? An ɗauko 'yan jam'iyya ne da suka yi jam'iyya aiki, ko an zo an yi ƙaƙaba wasu sunaye da ake ganin ba su ba ne ba? Ka ji koken da ku 'yan jam'iyya ke yi game da yadda aka fito da wannan sunaye, ko dai ciki lahiya baka lahiya, mutane ba su yi korafi ba ga yadda da aka hiddo sunaye?
Gaskiya mu musamman tsarinmu na Kwankwasiya tsari ne wanda ya gaskiya tsari ne mai kyau. Kwankwasiya ba za ka samu mutum wai dan ya nemi abu bai samu ba kuma ya koma gefe yana wani zage-zage ko wani surutu. Mafi yawancin 'yan Kwankwasiya ga tsintsiya ce maɗaurin kiɗa. Za ga in an ba wane, za ga kawai mutane sun bi, saboda an san cewa ba a ɗauko wani wanda bai dace ba. Dukkan 44 local government ɗin nan an kafa kantomomi. Gaskiya ba abin da za mu ce san barka. Duk wani kantoma da za a ɗauko a local government za ga wanda ya cancanta ne. Duk wani vice mataimakin kantoma za ga wanda ya cancanta ne. Haka sakatare a kowace local government an tsaya an yi nazari. Kaga kusan duka kantomomin ciyawomin local government da aka yi na jihar Kano, za ka samu ma'aikatan gwamnati ne aka kawo, ma'aikatan gwamnati ne aka kawo. Sai kuma vice mataimaki da sakatare sai aka kawo 'yan siyasa aka sa wajen. Ma'aikatan gwamnati normal, ma'aikatan gwamnati, lakcarori, mafi yawancin saka samu su lakcarori ne kwarewa, suna kwarewa a wata ma'aikata.
da wanda suna da
To su ne aka ɗauko aka ba ƙwallo kowace local government. Sai kuma mataimakansu da sakatare sai aka ɗauko 'yan siyasa sai aka ba su. Kaga wannan wata gogewa ce ta Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko kuma ce ta tsarin Kwankwasiya na ci gaban jihar Kano.
na ci gaban
Domin ya za a yi, kasan wanda ya goge a harkar aikin gwamnati yana da bambanci da ɗan siyasa wanda bai taɓa aikin gwamnati ba.
wanda bai taɓa
Saboda haka an kawo duk kusan kantoman jihar Kano zaka same su ma'aikatan gwamnati ne aka kawo. Sai kuma mataimaki da sakatare sai aka kawo 'yan siyasa aka sa. Wannan wani abu ne wanda zai sa a taimaki kowace local government, wannan a taimake ta
don
tabbatar da ci gaban local government.
Amma korafi ya zo cewar waɗanda aka ba waɗannan mukamai, wato na kantomomi da kansiloli, kusan ana ganin 'yan Kwankwasiya ne wanda aka gwagwarmaya da su a shekara ta 2019. 'Yan Kwankwasiya na shekara 2023 ba a ga ɓallen sunayensu ba. Shin ka samu labarin wannan korafi?
Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Ni dai ai na san ɗan Kano ne ni, kuma local government ɗina na ga wanda aka ba. A misali zan kawo misali da Gwarzo local government. Gwarzo local government mutane da yawa sun nemi takarar ciyamomi da yawa, amma an zo an ɗauko wanda ya fi dacewa. An ɗauko wani wanda ake cewa Mani, Honorable Mani Tsoho, an bashi. Sai kuma vice ɗinsa aka ɗauko mana wani Honorable Abdullahi Sani Komidala aka bashi. Sai sakatare ɗinmu aka ɗauko Nazifi Gamba Salahawa. Duka mutanen yan Kwankwasiya ne tun ta asali har yanzu, har gobe, har jibi. Saboda haka duk inda an yi a Gwarzo local government, na tabbata kowace local government haka akai. Gaskiya magana korafi a jihar Kano akan kantoyi babu, sai dai dan abun da ba a rasa ba, kuma sannan mutane ba an wayar da su akai.
Da kai karamar hukumar da aka hidda
Karamar hukumar Wudil an ba mace. Shin duk girman karamar hukumar ba wanda ta cancanta ne sai mace ko?
Ai mata, ai musamman mu a tsarin Kwankwasiya, ai mata suna daraja sosai. In ka lura a kwamishinonin Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf, akwai mata da yawa. To dan an ba mace local government, kamata ya ce ma a jinjina mana ma, domin su kansu mata ai ba abin da ya kamata a ba su a baya ba ne.
Da ya kamata.
Wannan fa kantoma ne, Riko ne fa aka ce, ba wai zaɓaɓɓiya ba ce.
Da ya kamata a ce akwai matan ma kamar guda huɗu ko biyar ma.
Ya kamata ma a ce akwai matan kamar guda huɗu ko biyar ma, domin ko mata suna ba da gudunmawa sosai, musamman a harkar zaɓen Najeriya. Mata bai kamata a rinka barin su a baya ba, musamman wajen yanzu kaga wannan riko ne ai, tunda ana nuna cewa zaɓe bai kamata a zaɓi mace ba, to wannan riko ne, an ba mace riƙon local government, wannan ba wani abu ba ne.
Kuma zaɓen ma
in zaɓe ya zo, in an zo zaɓen ma, in dai ta cancanta, ba wani abu.
Amma A matakin tarayya an sha gwada matan a ba su, sai a ga ana dan samun gazawa.
In dai mace ta cancanta.
Shin ko kana ganin wannan za a kauce
Ni fa gaskiya ba na ganin mata suna gazawa, saboda gaskiya ni na ga mata da yawa wanda yanzu haka a kwamishinan na jihar Kano akwai mata wayanda gaskiya suna ba da gudunmawa sosai.
Suna ƙoƙari.
Gaskiya mata suna ƙoƙari sosai, musamman a wajen in ka ba mace riƙon mukami, appointment na gwamnati, za a ga mace tana ƙoƙari, domin mata gaskiya suna tausayi. Gaskiya ina yabawa sosai akan ganin yadda na ga na aminta gaskiya da yadda ake ba mata mukamai.
Ka aminta da shugabancin
Gaskiya ina goyon baya a rinka ba mata mukamai sosai a gwamnati.
To mun ga kamar shi dan takarar gwamna na jam'iyyar NPP a jihar Edo, a Pasto Azumi Azena, ya ziyarci shi jagora Rabi'u Musa Kwankwaso. Me wannan ziyarar tashi ke nufi ga shi wannan ga madugun siyasa ta Kwankwasiya?
Gaskiya ne, kamar yadda mutanen Najeriya suka cewa kwanan nan ba yaɗewa ba za a yi zaɓe a jihar Edo. To muna ɗan takarar gwamnan mu a jihar Edo kuma wanda in Allah ya dama tabbacin in Allah da shi ne zai nasara a zaɓen da za a yi Insha Allah.
ta jihar Edo.
Domin ba na mantawa zaɓen baya ma da aka yi, PDP ce ta nasara. Lokacin mai girma jagora Sanata da Rabiu Kwankwaso yana PDP, muka je kusan mu muka tallata wannan ɗan takarar gwamnan PDP wanda ya ci a jihar Edo.
Wato Gwamna Obaseki.
Gwamna Obaseki. Muna ɗaya daga cikin wanda muka ba da gudunmuwa ya ci zaɓe a jihar Edo State. To yanzu kuma Allah bai mun bar jam'iyyar PDP, muna jam'iyyar mu ta NNPP, kuma muna ɗan takarar mu wanda yake ɗan takara ne, hatta mataimakin shugaban, mataimakin ƙasar Kwankwaso ya fi takarar shugaban ƙasa, to mataimakinsa wato Bishop Isaac Idahosa dan Edo State ne. Saboda haka muna da kyakkyawan zaton za mu iya cin zaɓe a Edo. To dan yawa shi sa muke kauce domin fuskanci ƙalubale na cewa wannan ba dan jam'iyya ba ne, wannan ba dan jam'iyya ba ne. To shi sa yanzu muka hada wato duk wannan kamar working committee na NNPP, dukkan wasu na jam'iyyar NNPP.
kwamitin koli
Kasan dai shi jagora sanata shine kusan shugaban uba. To shine aka haɗu da shi da sauran duk wani kalawaye na jam'iyya domin mu tabbatarwa da duniya cewa shi wannan shi ne ɗan takararmu na NNPP, don kada mu zo nan ga kuma shi ne halattaccen ɗan jam'iyyar mu na NNPP ne, ga katinsa, ga komai, ya cika ka'ida, domin fuskanci ƙalubale a wannan a jihar Kano na cewa abu ba ɗan jam'iyya ba ne. To ba ma gudun irin wannan abin ya ƙara faruwa a gaba. Shi sa tun yanzu Mun koyi darasi.
darasi.
Shi sa tun yanzu muka tara 'yan jaridu da medias da kowa da kowa, muka tallata ɗan takarar mu jam'iyyar mana Edo State akan cewa halattaccen ɗan jam'iyyar NNPP ne, kuma shine ɗan takararmu na gwamna a jihar Edo.
kuma shine
A wani ɓangaren wasu na cewa kawai a yi naɗi ne, ba ku bi ka'idoji wajen gudanar da wato zaɓen fitar da gwani ba, kamar yadda APC ana ganin wajen fitarwa har aka sami 'yan takara uku, PDP su ma suka zo aka sami 'yan takara biyu, amma da yanzu an tabbatar da kowaye. Ba a ɗaki kawai aka shiga aka cewa ne kawai shikenan ba?
Ba a ɗaki muka yi, an yi primary election a Edo State, mun fitar ɗan takararmu. Gogaggun 'yan siyasa ba ka tura su je su yi wannan aiki.
An ji dama ya tsaya.
Kawu Sumaila fa, Kawu Sumaila fa, gogaggen ɗan siyasa irin Sanata Kawu Sumaila.
Sanata Kawu Sumaila.
Sanatan Kano ta Kudu. Gogaggen ɗan siyasa irin Kawu Sumaila aka tura fa domin ya gudanar da primary election a jihar Edo. Kawo ko ai abu ne wanda yake kasan za a tsara mai kyau.
Kuma an ba 'yan takara
da an ba 'yan takara dama ya tsaya, sun nemi delegate, an yi zaɓe, wannan bawan Allah shine ya nasara a jihar Edo. Kuma in Allah yadda muna kyauta zaton NNPP ya nasara a jihar Edo.
Yanzu kuna ganin haske?
Muna ganin haske sosai.
Yanzu kamar jam'iyyun da ake ganin ko an kashe kuɗi wajen zaɓukan fitar da gwanin, ku jam'iyyar ku ta NNPP a jihar Edan an ɗan yi wasa da kuɗi wajen fitar da gwanin ko kuɗi ba?
Mu tsarin Kwankwasiya dama, tsarin Sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso, ai ba wani magana kashe kuɗi a tsarin mu. Magana ce ta kawai aƙida ce ta azaɓi wanda ya dace. Ai duk ɗan takarar da ya ba kuɗi ka zaɓe shi, kai ma ka san abin da ka zaɓa. Saboda haka mu muna ma kira da 'yan ƙasa su daina duba, su daina kashe kuɗi, su daina duba waye nawa kake da shi kamun a zaɓe ka, a rinka duba cancanta a zaɓi mutum. Ba wani kuɗi, mu jami'ar NPP muna da kuɗi ne? Mun dai tsari, mun fitar da wanda ya dace kuma an bai takara, insha Allah kuma za mu yi nasara a jihar Edo.
Kamar a jihar Kano, tun bayan shi hawan gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda manyan-manyan ayyuka ne za ka iya shaida ma Kanawa a ko'ina suke a faɗin duniya cewa Ga irin aikin da aka fara shimfiɗa ko aka yi ko za a yi a jihar ta Kano.
Gaskiya, da zuwan Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, ayyukan da aka yi manya na ci gaba a jihar Kano, mu 'yan Kano shaida ne, ba za su iya ba. Amma zan iya kawo maka ɓangarorin da suka fi shafar al'umma. Na farko, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnatin baya ta wuce tana yankewa ma'aikatan jihar Kano albashi.
To ba ka gani kamar kila ko yanayin
Wannan dakatar da wannan abun kawai da aka yi, dakatar da yankewa al'umma ma'aikatan jihar Kano albashi da aka yi, iya shi kaɗai kawai in shi aka yi a jihar Kano, abu ne wanda yake ya kamata a yaba.
A jinjina.
Sannan a kwanan kowane ma'aikatan jihar Kano albashin shi complete, ba wani magana yankewa. Sannan maganar yan fensho, Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya ba da 5 billion ga yan fenshon jihar Kano.
Miliyan 5,000 kenan.
Miliyan 5,000 ba ƙaramin aiki ba ne wanda ya kamata a jinjina Abba Kabir Yusuf.
Wanda na san ya bunƙasa tattalin
Wanda ya bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano. Wannan watsa su da aka yi ga ma'aikata tsofaffi waɗanda suka gama aiki, aka ba su wannan kuɗi. Sannan ka duba ga ɓangaren lafiya ta jihar Kano, asibitin Hasiya Baya kaɗai da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samar a jihar Kano, ake ba da magani kyauta ba dare ba rana ga yara ƙanana a jihar Kano. Wannan kaɗai ba ƙaramin gudunmuwa ba ce. Sannan idan ka dawo ɓangaren tura ɗalibai ƙasashen waje karatu, an ba da gudunmuwa 100%. Maganan kuma farojin ayyuka, iya gada Ɗan Agundi kawai da gadar Tal'udu da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo a jihar Kano, iya su kaɗai kawai.
An fara aikin
An fara aiki, an fara aiki. Idan kuma ka duba ɓangaren gyaran makarantun jihar Kano, kowace makaranta Abba ya ba da ƙarƙashin kwamitin CRC, wato wata hukuma ce wadda take kula da makarantu na jihar Kano gaba ɗaya. Ana nan ana ta kawo report na duk wace makaranta ke a jihar Kano, ana gyaran su. Akwai makarantar koyon tarbiyya ta Kiru, don ko jiya na ga rehabilitation center, ko jiya na ga kwamishinan ma'aikata na jihar Kano ya tura wasu domin su je su duba yanayin aikin. Aiki ya nisa, nan da 'yan kwanaki za a buɗe wannan makaranta. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne aka kawo. Sannan akwai wannan Abba, hukumar ma kwadago ce, ƙungiyar kwadago ce da kanta fito cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kara duk wani ma'aikacin jihar Kano ₦20,000 akan albashinsa. Kaga wannan ba ƙaramin jinjinawa ba ce.
A matsayin tallafi.
A matsayin tallafi, To shi ya duk wani ma'aikacin jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗora masa ₦20,000 akan albashinsa.
na ba da 35,000 biyar.
Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda yake kamata a jinjina.
Manyan ma'aikata ke.
Manyan ma'aikata.
Duka ma'aikatan jihar.
Duka ma'aikatan jihar Kano, ko da kana ɗaukar 30,000, za ka ƙara ma 20,000, ya koma 50,000.
Wannan gada na Tal'udu da gwamna ya ƙaddamar, an hangi lokacin da ya ƙaddamar da wannan gadan an ɗan sami wato suka daga ɓangaren 'ya'yan jam'iyyar adawa na jihar Kano, wato 'ya'yan APC kenan, cewar wannan ba shine abin da Kanawa suke buƙata ba, ya kamata ya faɗaɗa wasu ayyuka wanda yake zai shafi ƙananan, wato ƙananan hukumomin guda 44 na jihar Kano. Ya kalli wannan magana nasu ko ƙorafi?
To ai kaji ka ce yan adawa, ai shi dan adawa kullum ya zai yi soki
wani lokaci Daidai su yi maku
Ya suka yi suka mai ma'ana.
Yawwa, to amma dai wannan To amma dai wannan ba su hango daidai ba.
Ka yabi gwamnatin Tinubu.
Babu yadda ka ce yin gada a Tal'udu ka ce wai ba abin da ya dace ba ne. Ba yadda aka hango gada a Ɗan Agundi wanda ake haɗa cunkoson al'umma, mutane in sun taso kasuwa nan da gidanka zai kai awa 1, awa 2 baka je gida ba, a ce za a yi gada a Ɗan Agundi ko Tal'udu, wai mutum dan adawa ce wai bai dace ba. Sannan ka ce magana local government, ai kowace
Gada ta Tal'udu, me ya sanya, me ya manufar yin gada, yin bridge ɗin da tura da ake?
Gadar Tal'udu wuri ne wanda yake haɗa gosulo, hold up.
Matattara.
Mutane, matattara ce, junction ne wajen hanyoyi kusan biyar sun haɗa guda. To idan aka yi wannan gada za a samu sauƙi sauƙi in mutum ya taso kasuwa ko aiki dan nan ya je gida. Shine kawai sa ake gada, ba wani abu ba. Sannan magana ka ce wa local government 5 5 km wanda injiniya da sanata da Rabiu Musa Kwankwaso ya fara yi, tuni Abba an ci gaba da yanzu. Tuni kowace local government ana nan ana ta karasa wannan 5 5 km da ake yi. Kamar mu yanzu a Gwarzo akwai hanyar da Abba ya ware 5 billion za a yi ta daga Gwarzo zuwa ƙauye. A Madobi akwai inda Abba ya ware 5 billion za a yi hanya daga Madobi zuwa wani ƙauye haka. Ana nan ana ta ayyuka. Magana a ce ba a yi a local government, ai magana ce. Ana yi a cikin gari kuma ƙauyukan ma ana yi.
Ina ganin Je mu buɗe.
Shine gaskiyar magana.
To masu kallon mu, kun ga da yadda tattauna namu ya kasance tun daga farko zuwa yanzu, wato daga wato Honorable Sunusi Kutama, wato jigo ne a Comrade Ibrahim Ado Kutama, Wato jigo ne a jam'iyyar NNPP a nan birnin tarayya Abuja, sannan kuma shine shugaban matasa na jam'iyyar NNPP a nan, wato nan birnin tarayya Abuja.
Comrade Ibrahim Ado Kutama kenan.
Mun kalli yadda tattauna muka yi shi tun daga kan matakin wato ƙasa da kuma jiha, musamman ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kano, wato Kabir Abba Ibrahim, wato Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida kenan. A masu kallon mu, yanzu za mu dan je mu dawo daga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, za mu ba ku dama domin ku kira kuma ku tofa albarkacin baki, ku tambaya ko kuma ƙarin haske akan abubuwan da muka tattauna da bako. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran.
Tuma da labar kamar dawowa yanzu kuwa kai tsaye mun riga mun buɗe layukan wayar mu inda za mu ci gaba da karɓar kira kirayen ku. Ga ma kira na farko ya shigo a cikin filin. Hello? Hello? Hello, alaikum salam, wa ke kira kuma daga ina ake kira? Barka da lokaci, wa ke magana kuma daga ina ake kira? A ɗaga murya. Abu Oga da bai layin kana ɗan kyarma haka. Layin kana ɗan rawa kuma ga kamar muna jin ƙara wasu abubuwa.
To ana ji bayan?
Eh, muna jin ka yanzu, amma sai ka ƙara. Abu Oga da bai layin kana kirma sosai, ba mu jin ka, da fatan zaka neme mu da wani layin. Ba mu jin abin da kusan kake faɗi. Kai tsaye yanzu haka mun riga mun buɗe layukan mu kuma muna tare da Comrade Ibrahim Ado Kutama, shugaban matasa na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari na birnin tarayya Abuja baki ɗaya, da muka duba aikace-aikacen jam'iyyar. Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikas salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Yawa, barkan ku da aiki da kai da Lukoro da kuma babban bako. Kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To, barka da wannan lokaci.
Jihar Lagos, muna tare da kai, me zaka ce a cikin shirin?
To, a gurguje kun ambato abubuwa da yawa, amma barin karkat musamman a kan al'amura kusan na ƙarshe-ƙarshen nan, wato ita gwamnati wato ta al'umma ce, musamman a lokacin da aka yi zaɓe, wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, nauyi ya hau kanka na kula da ci gaban al'ummar nan.
SND. SND, kai tsaye ka je, me kake so ka ce? Ka yi abin da kake so saboda ƙarancin lokaci.
Eh, to abin da nake so in ce shine wato argument ɗin da ake yi a cewar gwamnatin jihar Kano tana da hannu a kan case ɗin ita Murja. Abin da nake so ce shine gwamnati tana da manya-manyan abubuwa a gabanta. Wannan bai kamata wato ya ɗauki hankalin gwamnati ba akan abin da ba shi bane mafi a'ala. Kuma kada mu manta fa, ko da cewar an kotu ta ayyana cewar ta lura akwai yanayi na taɓin hankali. A watan Oktobar shekara ta 2023, a 24 ga wannan wata, 33 ne a Amurka suka gurfanar da kamfanin Meta, wanda shi ne ke da alaka da Instagram, Facebook da sauransu, akan yiwuwar cewar kwakwalen yaransu suna taɓuwa da sanadiyar amfani da irin wa'annan hajoji. A ranar da kotun ta na a California, aka ƙara faɗan cewar akwai jihohi tara ma suna nan za su sake gurfanar da wannan kamfani sakamakon suna ‘ya'yansu sun fara samuwa da taɓin hankali. Misali, Turawa kenan, jihohi nawa ne a Amurka? Jihohi 50 ne. Idan akalla ba ƙasar ba, jihohi 42 za su shigar da wannan kamfani kotu akan irin wannan. To wannan yana nuna mana cewar wato abin ba iya gwamnatin jihar Kano bane. Ya kamata a ce mahukuntan Najeriya sun mai hankali akan amfani da irin waɗannan manhajoji da kuma hanyoyin da za a sarrafa su a yi amfani da su. Domin magana ta gaskiya, ka lura da kyau, duk da cewar likitoci ba su fito sun yi bayanin yakinin yaya binciken su ya gabata ba, amma dai abin jira a gani shine tunda lauyoyin ita Murja suna maganar cewa duk abin da ya faru da wato client ɗinsu akan wato mahukuntan Kano ne, to ya kamata su likitocin su fitar da bayanai me abin nan asalin yakinin matsayin kwakwalwar ita wannan yarinya, wani bashi ana bashi a taimaka mata a nema mata magani, idan kuma lafiyar ta kalau a mata hukunci gwargwadon abu na laifi. Wannan shine kawai. Ina muku alheri, a tashi lafiya. SND daga jihar Lagos.
To muna godiya SND daga jihar Lagos da wannan gudunmawa taka a cikin filin, inda ka ce likitoci su bayyana kwalwar Murja Kunya lahiya lau take koko akwai damuwa. Yanzu haka kuma ga wani kiran na ya riga ya shigo a cikin filin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Habu Oga Daba, yanzu muna jin ka.
Tawa Habu Oga ne ya sake dawowa, ba na jin ka ɗazu.
Yau wato yanzu muna jin ka ƙwarai.
Yauwa, saƙon da nake so in isar ɗazu, nake cewa tunda wannan gidan talabijin yana ɗaukar 'yan Kwankwasiya ko da shi bakunta, to ya kamata su isar da sako wajen mai girma gwamnan jihar Kano Kabir Yusuf cewa akwai wannan gidan rediyo a ɗauki ainihin wasu abubuwa da ake gudanarwa a talabijin ɗin shi, wanda ke irin aikace da ke gudanarwa. Mu kuma nan ku dinga haska muna shi, muna gane cewa abin da gwamnati take, tunda kullum kwanan duniya wannan gwamna mai kwazo ne, yana yin aikace aikace to dama. To ta ina za mu mai kwazo ne? Sai an sa yan jarida sun hasko abubuwan da ake yi, kamar yadda da can muke gani a waya, muna gani a waya lokacin da ke shiga aiki kaiwa ziyara wannan asibitin, ya kai wannan asibitin ziyara. To in aka ce nan aka tunda shirin ko duk a sati ana yi ne sau biyu, to insha Allah yan kasa za su gane cewa lalle an samu canji a jihar Kano, kuma an gane manufofin da adalci ne. Sakon da nake so da Allah kenan, babban bako ya isar da shi zuwa ga ta gwamnan jihar Kano shine wannan. Sai kuma magana ita wannan Murja da ake ta, duk wanda zaka ji na magana kan Murja, wannan dan adawa ne, so yake kawai dama bai da abin da zai ce ne, so yake bata gwamnati, so yake bata gwamnati. Gwamnatin Kabir kuma, gwamnatin Abba Kabir kuma, insha Allah rabbi Allah na shirin waɗannan azzaluman mutanen da Allah ya kawar da su, kuma insha Allah su da kujerar gwamnatin jihar Kano sai dai gani sai hange. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai Habu Oga da mai kantin sauƙi daga jihar Katsina da ka buƙaci gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta zo ta ringa kawo shirye-shiryenta a nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Za mu duba wannan batu. Hello? Hello? To kusan wannan kira ya yanke, ga kuma wani kiran na ƙoƙarin shigowa. Hello? Hello? To kamar wannan kira yana fuskantar tangarda. Za ka dai layukan wannan mu buɗe suke. Hello? To kusan yau muna samun tangarɗa ta network, kira na makalewa, amma mun samu mun yanke wannan kira. To yanzu haka dai layukan mu buɗe suke, za ku iya shigowa kai tsaye ku ba da gudunmuwarku akan abubuwan da muke tattauna.
Muna tare da shugaban matasa na jam'iyyar NNPP. To, ga wani kiran nan ya riga ya shigo.
Salamu rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ke magana kuma daga na ke kira?
Iyatawa, barka da safiya. Suna na Adama Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
Hajiya Laura Ahmad, garkuwa Alhaji Atiku Abubakar daga Adamawa, muna tare da ke.
To, iyatawa, na ji ku da babban bakonku da kuma karanto jaridu da kuka yi, duka sun ka hankali na, amma maganar da zan yi magana akan wannan bako naku da yake maganar wai yan dangwale, kuma wai har ma suna da wai ƙungiya. To, amma a dokar zaɓe kan ita wannan dangwalen kan bata saba doka ba, tambayar da nake.
Hajiya,
wanda har aka bata dama har take da ƙungiya.
A 'yan dangwalen Kano ƙungiya ce, mutane ne da ke zanne gari za su iya kafa su ce su ƙungiya, sunan ƙungiya ne, ba wai aikin da ake za ta kalla ba.
Oho, to wannan ne zan ce zan fahimta, amma inda asali za a ce wai dangwalawa suke kuma da gaske dan saboda suna dangwalan ne har suka ma kafa ƙungiya. Gaskiya sun saba dokar kasa ma zan iya cewa wa tunani.
Kamar ki Hajiya, Kamar ki Hajiya, za ki iya cewa da 'yan dangwalen Atiku. Wanda duk inda Atiku ya nufa su.
Wannan a to na fahimta yanzu kam. To mu je kan jama'a, mu je ya.
Hajiya.
Ina jin ka.
Muna tare da ke, kika ce mu je kan mene?
Ƙungiyar 'yan kwadago.
Na'am.
To, magana da nake kira a ƙungiyar 'yan kwadago, su sani cewar yanzu talakawa sun riga sun buɗe idanunsu, sun gano da cewar ba su suke yi ba, ta kansu ne suke yi. Saboda dalili na anan na faɗa haka shine, iyata manta ba, mutanen nan su talaka da su suka dogara, su ne masu kai musu koke gurin gwamnati. Su gwamnati take da ƙofa a buɗe a gare su don su kai kukan talaka, talaka gwamnati mataki. Amma sai ya kasance cewar su ma wai suna tsoro akan cewar gwamnati za ta kai musu farmaki. To mu talakawa masu biye su kenan, me muke da ke sa tsammani za a mana kenan a Najeriya? Kenan su sun zama 'yan amshin shatan gwamnati, mu kuma talakawa mun zama kar kenan. To su sani kan cewar yanzu duk abin da suke yi yanzu idan talaka ya riga ya buɗe a kansu. Amma idan da muke yi wa gwamnati shine ta sani kan cewar idan har ba a koken talaka ba, idan talaka ya bijire wa gwamnati, to a gaskiya ba ma wannan fata gwamnati ba za ta samu abin da take nema a rayuwa ba. Duk wani biyu biyu da ake yi ba shi bane. Iyatawa, ya kamata tun da talaka ya fito ya faɗa ga kukansa, ga kukansa, a tsare masa dukiyarsa, a tsare masa rayukansa, kuma a kashe masa yunwar da ke cikinsa. Amma ya gagara. Iyatawa, kullum sai mu ji wani biyu biyu gwamnati kawai take yi, ta ce wai a yi haƙuri haƙuri. Yunwa ba a mata la haula. Kuma in ji Bahaushe ya ce daga rubutu da rubutu ma gwara kwaɗan rogo, gwara ma gari wai wankin fari, tsari ma wankin fari, in ji Bahaushe. Gwara shi akan wani abun da za a bawa yunwa. Wannan taken yunwa ne. To me ya gwamnati take jira da za ta bar talaka yana mutuwa akan yunwa? Duk inda ka je ka tsaya yanzu uku za ka je gwamnati ake yi na yunwa da ta bar talaka yake ciki. To su tsaya su binciko wata ƙofa da za su kashe yunwar talaka, sannan mu duk abin da za su je su yi daga dama dukiyar mun san cewa ai ana iba tsiraru suna cinye ta, amma da ke an bar mu muna sayan kayan mu da araha, duk bai dame mu ba. Amma an zo kullum muna kai koken mu, kullum sai dai a bar mu da kuka, kullum sai dai a bar mu da fafatu a cikin talabijin.
Muna godiya ƙwarai, Hajiya.
Amfani da wannan shawarar da muke bawa, da fatan za ku tashi lafiya, kuma ina yi wa manyan baki barka, Allah Ubangiji ya mai da su gida lafiya.
To amin. Hajiya Laura Garkuwa kenan, garkuwa Alhaji Atiku Abubakar daga jihar Adamawan Najeriya, da wannan gudunmuwa take a cikin filin. Yanzu haka dai layukan wayar mu buɗe suke, za ku iya shigowa kai tsaye. Kuma muna tare da shugaban matasa na jam'iyyar NNPP mai kayan marmarin nan birnin tarayya Abuja, kuma Ibrahim Ado Kutama, akan aikace-aikacen gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da ma jam'iyyar ta NNPP baki da ƙasa. To ga wani kiran ya riga ya hau kan layi. Hello?
Hello?
Hello, wa ke magana kuma daga ina ke kiran? Hello, wa ke magana kuma daga ina ke kiran? To kusan wannan layi ya riga ya yanke. In dai ba wata gudunmawa da za a ba da, to a bari masu abin faɗa su samu shigo cikin filin su ba da gudunmuwarsu, musamman ma a yau da kamar muna fuskantar wato tangarɗa ko kuma matsala ta network baki ɗaya, wanda za a iya cewa Na ƙasar ne baki ɗaya, ba nan kawai ba. To, ga wani kiran ya riga ya shigo. Hello? Hello? Ina ganin wannan kira shi ma ya bugu. To, Lukur, ina ganin kamar duka yau ƙasar muna ƙara fuskantar matsalar
Eh, kamar yadda aka fuskanci matsalar ɗaukin wato sabis na wato kamfanin NTA.
Amma ga wani kiran nan da yanzu haka ya samu ya riga ya shigo. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kiran?
Ashiru Sani ne daga Katsina Taranci.
Ashiru Sani daga Carancin jihar Katsina, daga murya, muna tare da kai.
Sani, ina so in magana ne akan wasu da ke magana kan irin ga an ɗau hoton mai girma shugaban kenan.
Eh. Na'am.
To, na ga ana rubuta irin kamar Allah ga abin ganin Asiwaju nan ko Bola Ahmed Tinubu. Mun san kafi mu san shi kuma ka karɓe shi. To, ga wannan kamar mutane suna yi wa Ubangiji shishigi ne, saboda ai su za su nuna Ubangiji abin da yake daidai kenan.
Wato dai masu cin mutuncin shugabanni a kafafen sada zumunta kake so kai magana?
Eh.
To, me kake so?
Shine muke so inda dama a hankalin mutane a kai.
To, ba damuwa Ashiru Sani, muna fatan gwamnati za ta ɗauki mataki kansu. To, muna godiya ƙwarai Ashir, ka iya kashe wayar ka tunda ka riga ka ba da gudunmuwa, ka mu ɗauki wani layi. Muna godiya ƙwarai Ashir Sani daga Carancin jihar Katsina, inda ce yana kira ga mahukunta da su ɗauki wani mataki da ya kamata a ɗauka akan masu ɓata ko cin mutuncin shugabanni a kafafen sada zumunta ko haɗa kansu da makan wasu dabbobi da dai sauransu. An san abin da mutane ke yi a shafukan sada zumunta. Ga kuma wani layin nan ya riga ya shigo kan layi. Hello? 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 To, ba mu jin, ka iya kashe waya. Kusan da yawa da yawa kusan ana ta fuskantar matsala.
MTN ne.
Akwai matsalar wato
Eh, matsalan network. Duk da dama ita hukumar MTN ta fito ta ce akwai wani sashen da network ya kuma wani kuma sashen.
Kamar Kafin wani kiran ya shigo, ka ba wanda shi NSND daga jihar Lagos ya magana ce ya kamata su likitoci su gaggawa bayyana, amma dai daga baya ka amsa wannan tambaya tun daga wani kiran nan mun riga ya riga ya shigo kan layi. Hello? Hello? To, kusan wannan ma ya ɗauka, eh, ba mu jin abin da yake cewa. Yanzu haka dai layukan waya suna buɗe, za ku iya shigowa ku ba da gudunmuku. Daidai akwai matsala ta kusan mutane za su kira ba a jin abin da ake cewa. Kamar kafin masu kiran su shigo cikin layi, kana ganin ya kamata a ce a ba da rahoton ita ƙwaƙwalwa ta Murja Kunya din, kamar yadda aka yi kira a can an duba an gani tabbas, a bayyana a hukumance ko a bayyana ma jama'a cewa ita wannan yarinya tana da taɓin hankali ko wata lalurar da likitocin za su iya ganowa, a bayyana don gwamnatin jihar Kano ta hita daga cikin zarge-zargen da ake mata?
Eh, gaskiya bisa musamman yadda wato wannan mai kira daga Lagos ya yi magana da ta dace. Ya kamata dama gaskiya a yi gaggawa fitar da sakamakon abin da yake damunta, a samu likitoci ƙwararru wanda su je su duba tunda tana asibiti, sai a faɗa wa duniya cewa ga irin larurar take damunta, domin abubuwan da take yi gaskiya ya yawa. Ya kamata tunda an ce ba ta lafiya, gaskiya don gwamnati ma ta fita a zargi, sai a faɗa wa duniya cewa ga abubuwan da suke damunta.
Wannan abu ne mai kyau. Ta rashin lafiya abin da ake cewa personal information, amma kana ganin idan ya kai haka ya kamata a ce an bayyana wa jama'a cewa ga irin abin da ke damunta?
Duk da cewa lauyoyinta suna ta ƙoƙarin ba ta kariya, to amma mu ma lauyoyinmu na gwamnati mu muna ta ƙoƙarin ganin An cimma nasara domin mu gudu daga zargin da jama'a suke mana cewa muna sa hannu wajen cire ta a prison da aka yi ko gidan yari.
an cimma nasara.
To gaskiya ina kira da su lauyoyinta din su ma su tsaya su duba domin su yi wa gwamnati adalci, domin ita gwamnati kamar wakiltar al'umma take gaba ɗaya, su kuma lauyoyinta iya ita suke karewa. To ya kamata su ba dama, domin duk da cewa dai gaskiya ita larura ba a cika son a bayyana wa duniya ba, amma tunda ana kan wani abu ne wanda yake ya zo da Duniya ta sa ido akan abun, sai su ba dama domin a faɗa wa duniya cewa abin da ke damunta, a je a mata maganin abin da ke
Amma ya kake kallon wani murya da ke yawo cewar kamar mahaifiyarta ne tana cewa yadda lafiyanta kalau kawai, akwai da wani abu da ake so za a kakaba ma yan nata?
ana so a
To ai ita mahaifiyarta
Ana shirin ma a bankaɗa ma ɗiyarta allura.
Ita mahaifiyarta ai ba Dakta ba ce, saboda haka.
kashe mata ɗiya. Amma ta yi zargin cewa kamar ana so a hallaka mata ɗiya, ba ka gani kamar kai tana nufin Tana nufin gwamnatin jihar Kano take danganta wannan abu da ta
Ta lafiyan talau.
Ba wani hallaka mata ya da
ana so a yi ma ɗiyarta allura.
Yarta ba tana hannun likitoci, su kuma likitoci ɓangaren lafiya ne, su ne masana. Saboda haka ba yadda za a ce za a kai mutum, in za a kashe ka yawa wajen likita za a kai ka ba. Ai za mu kashe ta yau ta a prison ko a gidan yari, shi ne a ce za a kashe ta. Amma wadda aka ɗauka aka yi ta asibiti kuma a ce za a kashe ta, ai wannan magana ce kawai. Ita mahaifiyarta ba dakta ba ce, su kuma daktoci a hannun likitoci take. Likitoci sun fita sanin me yafi dacewa.
Kuma kana ganin babu ƙarshen gaskiya cikin zargin da ita mahaifiyar?
A gaskiya wannan zargi ne, shi kuma zargi da ma ai ana yi, amma ba lallai ya zama gaske ba. Gaskiya wannan zargin ta, gaskiya bai kamata a ce ta yi zargin za a nema ita lafiya kuma da mutane cewa wai za a kashe mata ya ba.
To ai ta ita ta ce lafiyan talau yanta.
A in kisa ta A shi ne ke tabbatar cewa ita ba likita ba ce.
Akwai Habu Oga Dabai daga jihar Katsina, wanda shi na san dan jihar Katsina ne, amma ga dukkan alamu yana tare da wannan jam'iyya ta ku 100% yana goya mata baya, Shi shugabancin Injiniya Abba Kabiru Yusuf din ya bayyana cewa kamar tun lokacin, ko kuma muka mun ga cewa lokacin da aka ce an fara shari'a a matakin farko ta sauraron kararrakin zaɓe da kuma lokacin da aka je kotun ɗaukar ƙara da Abba Kabir bai yi nasara ba, an yi ta ganin hotunan bidiyon shi na kai ziyarce ziyarce asibiti da wajen tausayawa jama'a da irin aikace ana ta yada.
kuma gwamnatin jihar Kano.
Amma yanzu kuma kamar ba mu ganin irin waɗannan abubuwa. Me yasa za mu iya cewa ku 'yan jam'iyya ne kuka daina yaɗawa, ko kuma ke faruwa?
Gaskiya ko bayan an kammala shari'ar jihar Kano, Injiniya Abubakar Yusuf babu abin da ya fasa. Shi ne nake tabbatar ma cewa fa ko jiya ɗin nan ya je asibiti, ko kwana 3 da ya wuce baya, Injiniya Abubakar Yusuf ga ƙarfe 2n dare, ƙarfe 3n dare yana zuwa inda ake gudanar da gadar Dan Agundi da gadar Tal'udu. Cikin dare yake zuwa kuma ana haskawa. Na ji dai abin da ke magana cewa yana kira da kamar wannan gidan TV, Injiniya Abubakar Yusuf ya kamata a samu dama tun da wannan gidan rediyo, gidan TV ɗin nan, gaskiya kuna ba da gudunmawa 100%, dan har wasu ma suna cewa wai gidan talabijin da 'yan Kwankwasiya. To ya kamata tun da dai Allah ya sa an yi nasara, kotu an tabbatar da Abba shine gwamnan jihar Kano, gwamnati ta fara, ya kamata a ce gidan TV ɗin na ɗauke shi a wani sashi wanda zai rinka tallafawa gwamnatin jihar Kano. Yanzu musamman gashi ɗan adawa ma suna magana cewa ba a tallata ayyukan shi.
Tallata ayyukan gwamnatin jihar Kano.
To ya kamata gaskiya Injiniya Abba Yusuf, mu ma muna kira da shugabannin jam'iyyar NPP, kwamishinoni da duk wani kalawaye na jihar Kano, ya kamata su duba wannan gidan TV, domin gidan TV ɗin nan ma har ma mutane suka sa masa suna gidan TV yan Kwankwasiya. Kuma wanda ba haka bane.
A cewar su, eh.
Eh, a cewar mutane, amma ba haka ba ne. Gidan TV ne na kowa, gidan TV ne na kowa.
Ke shigowa.
Amma mutane saboda yanayin kuke ganin yadda kuke gayyato mu, muna yawan bada gudunmuwa, saboda haka muke mutane suke cewa gidan TV ɗin Kwankwasiya.
Suna
To ya kamata a ce Kwankwasiyar ta duba daga ya kamata wannan gidan TV da yake zaune a Abuja, in za a yi wani talla ko za a ware wani hidima da a tallata gwamnati, ya kamata wannan gidan TV ya zama iya ɗaya daga ciki.
Ina son gaba.
Wanda har muna ganin cikin shirye-shiryen mu, Musa Ilyasu Kwankwaso ya taɓa halartar gidan wannan TV. Kaga ba za a ce gidan TV ne kaɗai na 'yan Kwankwasiya ba.
Ba a ce gidan a
Domin ana maganin Musa Ilyasu Kwankwaso a jihar Kano ko jam'iyyar APP, a APC, an san jigo ne a
Musa Ilyas Kwankwaso ya ziyarci gidan TV ɗin nan, ya yi fira da kuma manyan su ma, har shugaban APC ma na kamar ya taɓa zuwa gidan TV.
Kwarai kuwa.
Gidan TV na kowa, ba na 'yan Kwankwasiya ba ne.
Kwarai kuwa.
Amma dai muna kira da gwamnatin jihar Kano, ya kamata dan Allah ta tsaya ta duba da mu da gidan TV ɗin nan, domin muna ba da gudunmawa 100%.
A bayanan da kai a baya ka bayyana cewa kamar wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ta daina yankewa ma'aikata albashi. To za mu iya cewa wasu hanyoyi ne shi gwamnan ya samu na ƙarin kuɗaɗen shiga, ko mun san a gwamnatin baya gwamnoni sun yi ta fama da wasu ce babu wadataccen kuɗaɗen shiga, wasu ma sun gaza biyan mafi ƙarancin albashi har suka kammala. To yanzu Abba Kabir Yusuf ya bi wasu hanyoyi ne yana samun kuɗaɗe, ko dai rance yake ciwo gwamnatin jihar Kano yana biyan cikakken albashi ga ma'aikata, wanda da mun samu labarin wasu ba haka abin yake ba?
Ai hanya ɗaya ce kawai, ka toshe hanyoyin zirarewar kuɗi a gwamnatanci. Gwamnatocin baya sun bari al'umma sun yi almundahana da kuɗin gwamnati. Kwamishinoni da sauran manya-manyan ma'aikatan gwamnati, muƙarraban gwamnati sun yi wa dakala da kuɗi.
Muƙarraban gwamnati, kana ganin ana kashe kuɗi.
Wanda kuma Abba, ba na manta lokacin da wato gidan rediyon Faransa ne ko Amerika ne suka yi gudanar da wato wani dan irin, ya za a kira shi ne, na yan takakarin gwamnan jihar Kano akan kowa ya faɗi Muhawara.
Muhawara.
A lokacin ne Injiniya Abba Kabir ya tashi ya ce hanya ɗaya ce kawai da zai iya kawo ilimi kyauta, lafiya kyauta a jihar Kano. Hanya ɗaya ce, hanyar toshe kawai. In ka toshe hanyar da kuɗi ba su rinka zirara ba, inda ake wadaƙa da kuɗi, in ka toshe kawai za ka ga kuɗi suna ai ya kai mamaki yadda kake ganin Injiniya Abba Kabir yake ayyuka a jihar Kano.
Yadda ake wadaƙa da
Wallahi kai kanka zaka ce wayya ma aka yi ke samun irin wannan kuɗaɗen.
Ka ce ba rance yake ciwowa ba kuma ƙari ya samu daga gwamnatin tarayya.
ko sisi ko kwandala abu bai ciwo bashi ba. To shi kaɗai ne gwamna a jihar Kano a Najeriya? Ai ba shi kaɗai ne gwamna a Najeriya ai. Kawai magana ce ta an samu wanda ya iya, an samu mutumin da yake dan al'umma. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin nan ba abin da za mu ce sai godiya, domin da zuwansa ɗin nan za ka yi mamakin ma ta ina yake samun kuɗi da yake gudanar da ayyuka. Yau Abba ya yi kaza, yau gada, yau hanya gu kaza, makaranta. Duk Najeriya ba inda ake biyan kuɗi ƙasa ƙasa kamar jihar Kano kuɗin makaranta, tun daga university zuwa abin da ya ƙasa. Duk Najeriya ba jihar da ake biyan mafi ƙarancin kuɗin makaranta kamar jihar Kano, saboda gwamna ya ɗauke kaso 50 cikin 100, wani gun kaso 60 cikin 100 yana biya.
Je Ita wannan wato ma'aikata ko kuma in ce hukuma ta gyara hali wadda ake cewa rehabilitation center, mun san gwamnatin Abba Kabir Yusuf tana da yaƙi da wato miyagun halaye ko na shaye-shaye ko daba da kwacin waya da sauransu. Wani tsari kake ganin ya kamata a yi ma ita wannan hukuma, kila da idan wa'anda ke wannan aikace-aikace a ce an kai su a nan wurare ko sun koyi wata sana'a ko sun samu wata dabara ta daban?
To gaskiya mu dai muna haihuwa, mafi yawanci yaran nan kannan mu ne, 'ya'yanmu ne, 'yan uwanmu ne suke wannan harka ta shaye-shaye. So dan an kama mutum yana shaye-shaye, ba wai kawai sai a ɗauke shi a kai shi prison a je a rufe shi ba, a je a haɗa su da barayi ko a haɗa su da masu manya-manyan laifuka. Wayannan makaranta ta Iru, dama Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi kirkire ta lokacin yana gwamnan jihar Kano. Da wannan gwamnati ta zo ta bi gurin ya lalace, duk kwanan ginin ma aka kwashe, marafan kofan komai aka cire. Amma alhamdulillah zuwan wannan gwamna ya zo an je an gyara ta. Nan da a cikin satin nan mai kama za a buɗe wannan makaranta. Duk sanda aka kama yaran mu suna shaye-shaye ko wani waye, mai ko a kai su prison, sai a kai su wannan makaranta. Makaranta ce dama ta koyan Tarbiyya da gyara hali da sauransu, kuma suna koyan sana'a a wajen.
Ta gyara hali.
Saboda haka dan an kama yaro yana shaye-shaye, ai ba za a je a haɗa su prison da barayi da masu manyan laifuka ba. Sai a kai su wannan makaranta a aje shi. Na farko dai a tabbatar kwakwalwar shi ta dawo ta yi ya daina shaye-shaye. Na biyu kuma a samu wata sana'ar da a koya mashi auren. Shi ne abin da ya fi dacewa.
To a ƙarshe kuma da wani sako gare ka ga jama'a, tun da yau kusan mun sa ana samun matsala kamar jiya yadda aka samu matsalar network ba a iya kira, kusan yau ma haka abin yake.
Gaskiya alhamdulillah ina Da sako musamman ga Injiniya Dr.
Wani sako gare ka ga Kwankwasiyya duka a faɗin duniya?
Rabiu Musa Kwankwaso da kuma shi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sakamakon azumi, watan Ramadan ya to, tabbas na ga gwamna ya naɗa kwamiti na wanda zai ce zai tallafa wa ko kuma zai ciyar da al'ummar jihar Kano haka, wanda aka tallafa musu da azumi. To don Allah ina kira da gwamna a tsaya a duba suwa za a naɗa a wannan kwamiti, a naɗa kwamitin mutanen da suka san wa'inda ya kamata a taimaka, domin gaskiya ana cikin wani yanayi. Ya kamata a ce gwamna in naɗa wannan kwamiti ya naɗa kwamitin mutanen da suka dace, wato wanda in an ba su kayan nan zai kai hannun al'umma. A tsaya a duba mutanen da ya dace, domin gaskiya al'umma suna buƙatar taimako, ana cikin wani hali, kuma ga azumi ya zo, kuma tun da shi gwamnan da kansa ya ce ya ɗauka watan da za a ciyar da al'umma, to da Allah a tsaya a duba su ya kamata a sama. Shine sakona ga mutane. Sannan sakona ga 'yan kasuwa, su ma 'yan kasuwa, dan Allah, ana ta magana gwamnati, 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 to 'yan kasuwa su ma dan Allah, azumi ya to, musamman mutanen mu Hausawa musulmai, azumin watan Ramadana ya to, dan Allah ku tausaya, ku tausaya mutanen da suka je suka kwashe kayan abinci suka tara a sto suka ɓoye, dan Allah dan Annabi su taimaka. Ba wai a ce ma ba a sayar da arha ba, a'a, a fito da shi din ma al'umma sun kasi.
A rage shi.
A fito da shi din ma a saya, domin an kai matsayin da yanzu da kuɗin ka ma za ka saya babu. To dan Allah dan Annabi, masu hali, masu hannu da shuni, wanda suka saya abinci suka sayar, azumi ya taho, a tausaya wa talakawa, a fito da abinci domin talaka yana da kuɗi ma ya je saya.
To ina ganin ko ya kamata mu ban kwana da mai sallama saboda
Shine kira na kawai.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, kun ga yadda muka kasance tare da bako, yadda muka tattauna da shi akan al'amuran wato da suka shafi ƙasa, wanda kuma ya kasance a jigo na jam'iyyar NNPP da ke nan birnin tarayya Abuja, sannan kuma da ya fito daga jihar Kano. To masu sauran mu, duba da yanayin lokaci, duka duka a nan za mu ji halin zamun shirin namu na yau. A madadin wato waɗanda muka kasance tare da su a cikin shirin namu ne, wato Comrade Ado Ibrahim Kutama, shugaban jam'iyyar, shugaban matasan jam'iyyar NNPP da ke nan birnin tarayya Abuja, sai kuma abokin aiki Haya Hassan Inta wanda shi jagoranci shirin a yau.
Sai kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo mana cikin wato nasara, sai kuma injiniyan da suka sada mu da ku, a madadin hukumar gudanar na Kaftan TV Hausa da ke Birnin Tare Abuja, ni Yusuf Shehu Dan mutanen ko nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, a huta lafiya.